Saboda ba dan wani abu ba, za ka ga yanzu mutanen da yanzu muke godewa a majalisa, akwai Abdul Ningi, sanata ne na PDP. Sannan kuma akwai Ali Ndume, sanata ne na APC. Waɗannan mutane Allah ya saka musu da alheri.
Su biyu ne kacal?
Su biyu ne kacal. Yanzu kamar Musa, muna ganin cewa kamar Kawu Sumaila zai iya wani abu. To amma Kawu Sumaila, tunda an sallame su an ba su gwamna, don haka ba za ka sake jin motsinsa ba a irin wannan. Su an sallame su da su da 'yan majalisar tarayyar su, an ba su gwamnan su, an musu alfarma an ba su gwamna, ba za ka sake ji ba. Dama shine kusan za mu zama sanata na uku, amma shi ma yanzu ya zama kyan wallami.
Shi na
Babu cizo babu yakushi. Ka fahimta? Ina zuwa mana. Don haka waɗannan sanatoci yanzu, Sanata Abdul Ningi shine ya bankaɗo padding na tiriliyan 3. Ana nan ana magana a kai, ina jin na tiriliyan 3 ne ko na tiriliyan 4. Wannan padding ne, ka san ba ce shi tun da yake bai taɓa sanin padding ba, amma kaga Abdulmumuni ko ba shi ya tona asirin padding. Shi sanar president wai sai ya ce wai shi bai san an yi ba, watakila lokacin yana asibiti ne, bai san an yi ba. Kaga wannan duk zancen banza ne, zancen wofi. Su dama dan juma ne da dan jummai tsakanin Tinubu da kuma sanar president, duk alfarma ce. To kaga lalacewar majalisar kenan. Wallahi Bashir Tsalhatu da irin gayayya gasu akan gaskiya, kuma 'yan majalisar suna nan suka ce wallahi shiru muka yi. Akwai wani dan majalisa yace mu abin da yasa ba za mu iya magana ba, yanzu muna magana za a biyo mu da sharri, shi yasa ba za mu iya magana ba. To mai amfanin waɗannan 'yan majalisar? Sai dai biyan buƙatar kansu. Kuna ina ake cutar da mu? Yanzu wannan maganar ta padding ɗin nan, ba za ka ga in ba a yi wasa ba don su sunin gijajatattu ne ba, wallahi lalacewa za ta yi a banza. Da an bi su an musu sallama, shiru za ka ji. Wannan wace irin majalisar wofi ce wannan majalisar goma ta goma ɗin nan? Wannan ba su da amfani kwata-kwata, ba sa wakilta arewa, ba sa kishin kuma arewa.
To amma ai an fito majalisar ta fayyace cewar wannan magana da ake yi ta wai sun yi cushen waccan tiriliyan 3 da wani abu, ba haka bane ba. Magana ce ta sun ƙara naira tiriliyan 1 da wani abu a kan shi wancan kasafi da shugaban ƙasa ya kawo saboda ya zamanto kowane ɓangare an taɓa shi.
Don Allah, zancen banza ne, zancen wofi gare su. Su da suke yi suna ɗauka cewa mu mutanen arewa kidahumai ne mu ko mu jahilai ne. Duk abin da suke dan kansu suke. Idan ma sun ce an ƙara, to ƙarin sai dai nasu ne, ba wanda zai amfani al'umma ba. Yanzu shi kenan, shi yasa muka ce Arewa Media Group wala muna goyon bayan Bashir Tsalhatu. Duk kuma ƙungiya wacce take son ci gaban arewa ta zo ta goyi da bayan Bashir Tsalhatu domin a fitar da a'i da karogo. Yau arewa mu ne muke da 'yan shaye-shaye fiye da kowa, mu ne muke da 'yan fashi fiye da kowa, mu ne muke da masu satan mutane fiye da kowa, mu ne muke da 'yan Boko Haram fiye da kowa, mu ne duk wani ta'addanci da ka sani yanzu a arewa ya ƙare. Kai mun magana cewa duk ministoci ana bayan magana ministoci na tsaro. Ai kaga minista na tsaro sai abin da aka sa shi, sai abin da ya ce, sai abin da aka ce masa. Duk da mun san cewa a plan ɗin gwamnatin APC ba na jin tana da plan ɗin da za ta raba mu da wannan fitintunu na arewa.
Me yasa?
Saboda tunanina da kuma tunanin duk mai hankali, irin abin da yake faruwa yanzu a arewa tun da Bola Tinubu ya hau, wannan ta'addanci ci gaba yake ba baya yake ba. Yanzu kwanan nan kana gani fa a Kaduna aka sace wajen yara 'yan makaranta mutum 300 da wani abu. Ina ma wa mutanen Kaduna jaje, ina wa shi gwamnan jaje da sauran. Allah ya bayyana mutanen nan. Jiya Asabar a Sokoto kuma aka zo aka sace yara almajirai su wajen 17, banda ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku da ake sacewa, wannan ma ba za a ji labarinsu ba.
Ga wanda aka ce an sace a sansanin
Ga wannan aka ce an sace a sansanin 'yan gudun hijira satin da ya wuce a Maiduguri, su 200 da wani abu.
To amma ka ce wai ba a shirya wa wannan matsala.
Ba a shirya ba, Alhaji, saboda abin da isa harka ce, ka san in dai aka ce harka ce ta tsaro da harka kuma religions, addini, babu audit, ba a lissafi. Shi sa suka mai da hankali a kansu a tilar da kuɗi a wajen, amma baya fitowa. Kuma laifin wane ne?
Laifin gwamnatin tarayya ce, laifin 'yan majalisar tarayya ne da masu kwaɗayi da ba sa kishin arewa. Baka ga saboda ma da rashin tunani irin nasu, motoci aka ce za a saya musu bulletproof, dandanan suka amsa, suka ringa surutu a kai, kowanne za a saya masa motar miliyan 100 da wajen 60 bulletproof. Kaga kenan shi ya tsira, ‘'ya'yansa suna Abuja, matarsa tana Abuja, shi kuma idan zai zo arewa ina da bulletproof. To bai san cewa kaddara ta Ubangiji ba ta huce lokaci. Wallahi ba bulletproof ke ka duba tsaro irin na Sani Abacha, mala'ika har cikin bila, har cikin Dodan Barracks ya je ya ɗauko rayuwarsa, saboda Allah ya ce je ka ɗauko min rayuwar wancan bawan nawa. Don haka su suna ganin kamar sun tsira. Kuma haɗarin da muke ciki a arewacin Najeriya, da aka zubar da 'ya'yan talakawa, aka mai da su 'yan daba, aka mai da su 'yan shaye-shaye saboda biyan buƙatar wasu daga cikin 'yan siyasa mu, na rantse maka da Allah sai ya janyo wa arewa koma bayan da ba mu taɓa tunani a kai ba. Shi yasa a kullum dole ne mu goyi da bayan shugaban watan ACF Bashir Tsalhatu, dole ne mu goyi da bayansa domin jarumi ne. Maganganun da iyi, wallahi maganganu ne masu ma'anar gaske, kuma ba tare da ina shakka kowa, ina jin tsoron kowa ba. Haka isa mu 'yan majalisar nan ya wanwanke su akan magana ice kun cutar da mu, kun cutar da arewa, mai amfanin al'umma da suka zaɓe ku? To har yanzu dai mutanen arewa, mu talakawa, wasu daga cikin mu kanmu bai waye ba. Aikin dan majalisa dama ya sani, tun da dama ya san mu munin wata ne, sai a je a siyo, a yi tanadin injin taliya da babur ɗin hawa da kuma keken ɗinki. Sauran manya-manya 'yan koransu su saya musu motoci, sai a zo ana ai mun gode wani wakilin mu yayi mana abin arziki. Allah i wadaran naka ilalacewa tan babu bakin rashin wayi, babu bakin jahilci irin rashin wayewa. Rashin wayewa wannan jahilcin nata har ya fi dare duhu. Duk abin da zai muku, ku talakawa ku yi tunani, da can da bai je ba ya muku da fa ba za ku ake rawa, amma kun kasa ganewa. Sai ku zo kawai dan majalisa nawa ike ɗauka, nawa ne allowance ɗinsa, nawa ne kuɗin yama shi, sannan nawa ne kuɗin da ike zaune ike sitting kowane ministry, kowane kwamiti. Akwai ɗan majalisa da ina da kwamiti biyar, shida, bakwai, wasu takwas ma, duk a ciki suke samu. Kuma ba don kun zaɓe su ba za su zama ba, ba don kun zaɓe su ba da sun muku. Ku ba za ku fahimta da wannan nan fa talakawa. Kawai sai ku zo kuna yaba mutum a banza a wofi bayan dukiyar taku ce. Duk abin da zai zo raba muku, na rantse maka da Allah, la'ada ne a abin da isa mu albarkacin kun jefa masa ƙuri'a ya zama ɗan majalisar tarayya ko ya zama ɗan majalisar jiha.
An ce fa irin wannan ɗan tallafin da suke yi yana daga cikin abin da yake rage raɗaɗin da al'umma suke ciki, wanda ake cewa shi ne roman mulkin demokuraɗiyyar fa.
To ina son in gaya maka, ta kamata kai ma ɗan matsayinka na ɗan jarida ka fara gane gabas da yamma da kudu da arewa. Wannan raɗaɗin na gaya maka da ruwan ciki ake jan na rijiya. Talakawan yanzu duk abin da ɗan majalisa zai yi na tarayya ko sanata, idan ya zo ya raba muku miliyan 100, billahi lazi ya samu miliyan 400. Wannan ba don kun zaɓe su ba zai zama ba. Da ya taimake ku, da ya rage muku raɗaɗin. Duk zancen banza ne, saboda 'yan siyasa mu wasu daga cikin mayaudara ne, makaryata ne, mutanen kuma da ba su da kirki, mutanen da ba su da imani a siyasa, ba su da mutunci a siyasa, ba su da kima a siyasa, sakarkaru ne a siyasa. Saboda menene? Sun mai da talakawan ba su da wayewa. Duk wannan abin da za su raba muku, ba don kun zaɓe su ba da ba su zama ba, da can da ba su zama ba sun muku. Tambayar da za ku yi musu kenan. Kullum sai a wayi gari ba za ku gane ba, ba za ku waye ba, ba za ku komai ba. Kullum sai a mai da ku gidadawa. Abin da yake mun bakin ciki kenan. Mai dalili? Saboda na fito daga tsatsan talaka, shi isa na ina da damuwar halin da talaka yake ciki da ɗansa. Yau makaranta ta fi ƙarfin ɗan talaka. Yau ka duba masifar da ake ciki, azumi zai zo gobe, watakila da yadda Allah za mu tashi da azumi. Wani bai da naira 500 kuma za a tashi da azumin. Kullum kira muke masu tsoron Allah, waɗanda suke son su gina aljannar su tun daga duniya, su taimaka wa talakawa. Muna suna talaka suna cikin masifa, suna cikin bala'i ba ƙarami ba. Bautar Allah za a yi, ku kuma talakawa ku koma ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan azumi, wannan watan azumi mai albarka, Wanda duk yake cutar da ƙasarmu Najeriya, yake cutar da mu, ya Allah ka mayar masa da raddinsa kansa. Allah kada ka basu su zauna lafiya. Duk masu cutar talaka, Allah kada ka basu su zauna lafiya. Addu'ar da zamu ci gaba kenan. Sannan Allah ya bamu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya, ko da magabata suna so ko ba sa so. Wannan addu'ar, wallahi azimu, ta fi duk wannan gwamnatin da ka sani ta Ahmad Bola Tinubu, ta fi ta tasiri. Shi kansa Ahmad Bola Tinubu ai addu'a ce ta kawo shi, amma yazo ina mana kabilanci, ina nuna mana bambanci, saboda ya nuna mana dama Yaraba suna da wannan ajanda din. Akwai kuma 'yan koransu, wasu daga cikin ministoci ko wasu daga cikin masu mukaman gwamnati, idan mun yi magana, a'a, wai dan me za a soki Bola Tinubu? Mun soki Ahmad Bola Tinubu, ai da garin mu aka tuwon ya ci. Na yi tallansa fiye da ku da aka baku mukami, amma idan mun faɗi magana, saboda kuna da jami'an tsaro, sai ku zo ku sa jami'an tsaro su zo su kama mu, sannan ku haɗa baki da gwamnatin Kano a kama mu, a kai mu kotu, a kai mu kurkuku, saboda kuna da wannan madafan ikon, bayan ku ba kowa bane a mazaɓunku, ba kowa bane a state ɗinku. Huhun ma a hune ku, ba ku iya cin zaɓe a jihar ku ba. Amma ni kuma da na iya cin zaɓe a mazaɓata, na iya cin zaɓe a local government ɗina.